Bismillah, suna yi biyu.
Gwamna zai yi da harshen Nasaranci saboda a samu a aika cikin télé ko ina.
Jama'a, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba gajiya. Salamu alaikum. Yanzu da shi. To, Sheikh, ga gwamnan jihar nan, ga duk al'umma. Ba na Kaura ba, na Niger da duk Afirka suna nan. Ina nan ina godiya. Kun ji su sarakuna sun yi magana. Su ulema suna nan, Sheikh sun yi magana. Mu muna cikin ba mu yi magana ko mu yi magana? Mu yi magana. Kuna so mu yi magana? Shi magana shi kenan. Ni ma almajiri ne ma.
An taɓa daga.
Sai dai in neman izini wajen Sheikh. To, ai, tun lokacin da zo, ko aikin da kuke yi nan a Kaura ina labarin shi.
Na'am.
Ina labarin shi, amma ban samu dama in zo nan ne. Ko ni zo wajen Illela sai in wuce in tai. Amma yau sai in ce alhamdulillah rabbil alamin. Na zo nan cikin Kaura, cikin rana Lailatul Qadr, sai in ce alhamdulillah rabbil alamin. Duk aikin da kuke yi, ina nan ina godiya. In kuna tunani lokacin da ai kokowa, mun samu takobi, mun samu galadima, mun samu coupe. Sai mu ce Allahu Akbar. Na ga bakin ƙoƙarin kun gani. In mun tafi wajen masallaci, mun ga duk mutane yanzu takobi yana cikin Tawa. To, insha Allah shi ga président de ligue yana so ya riƙe takobin na cikin shekara 5, insha Allah. Sai kama mai. Sai ku ce insha Allah. Insha Allah. To, muna cikin Ramadan, ni bai dogon da bayani. In dai ina dama ma sai in zo in samu hutu nan, in kwana 2 ko kwana 3. Ba matsala cewa. Amma ba dama ne. Na ta bureau akwai aiki. In muna bisa hanya akwai aiki. Kun ga shakka yake akwai aiki bisa hanya na ko? Kun gani. Kun ga ƴan keka sun fara su aikin su tsakanin su. To shi ne refondation. Mun san kuna aiki, shi préfet yana nan. Ya kamata mutane su kama, su yi organiser matasa, su yi aiki cikin jiha, cikin abu na cikin Kauran nan. Haka muke so. Ku ɗauki, in kun ga abu na wajen projet Keita, shekaran jiya mun tafi. Wallahi kuna samu tafsir mutane suna cikin rana suna aiki, mata da matasa. To, in yanzu mun ga wajen gwamnati mutane sun tashi suna aiki, ai ana kama musu ko? Ba sai shi sheke yake babu kuɗi, an san babu kuɗi. To, mun dai, mun san kuɗin mu al'umma ce. Al'umma babban shi abu na zuwa muna an samu zuwa ce développement zuwa gaba. In dai akwai matasa, wallahi, in dai Allah ya sa albarka cikin matasan nan, muna ci gaba, insha Allah. Amma a sa cikin programme check mu yi aiki ma. Bayan masallacin mu yi ta, mu tafi terrain. Sai mu kama juna a yi aiki, insha Allah. Ina nan ina godiya. Sheikh ya yi magana imani. Ku tuna da cikin imani, duk wanda yana so ƙasar Niger, in bai da amana, rikin ƙasar Niger bai da imani. Imani nan ya kamata duk mutanen mu mu samu imani. Kun ga annasaru abin suke yanzu. Ba su nan kwana ma. Ku diba alkunut da ana yi na yanzu. Sun kai alkunut cikin laboratoire. Suna nan suna diba ya alkunut. Ha? Ya alkunut, virus ne, ko rashin lafiya ne zai yi, ko ya ne? Ha? To su ba sani shi ba da ake alkunut shi kenan. Da kuna ji ma mutane suna ce lokacin da an kori annasaru can wajen ba sa na Niamey.
Da sun ji kiran sallar nan shi kenan, ba su da kari kuma. Asuba da an fara kiran sallah, Allahu Akbar, shi kenan. Hankali ya tashi. To, wannan ya kamata ku gane da shi. Ko yanzu ma kun ga abin da sun gani shekaran jiya. Sun ce nan zuwa avril mai zuwan nan, bayan Ramadan, cikin Shaban ko? Cikin Shawwal. Shawwal, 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 Shawwal 2. Ko 2 avril. Nawa ne Shawwal? Nan zuwa avril 2 ko? To, 2 ga wata, ba 2 ga wata Shawwal ba. 2 ga watan avril. 2 ga watan avril, na san dai nan zuwa, a'a, ba cikin shi ba, 5 ko 6 haka. Shawwal. Sun ce ya kamata su tsohon shugaban kasan nan, ya kamata a nemi matakai da ya kamata ya hudda kasu. Est-ce que wannan magana ne? To, wannan kusan shi. Kun ga shekaran jiya muna nan, muna lokacin da muna nan mun yi sallah. A yana nan ana nafiloli. Da ana nan ana nafiloli, da mun fara nafiloli lokacin da an yi attaquer aéroport, base 104, base 401. Mutane suna nan suna kiyamul laili, su sun zo sun yi attaquer. To, ku diba ma. Ku diba mutane ba su yi sallah. Su kullum suna nan suna tunani yayin ya kamata su sa tashi hankali cikin ƙasar mu ko jihar Tawa. To, shi wannan ne cikin Faransa ana ce vigilance, kar a yi kwana. Da an ga mutane ba yarda su ba, mutane suna zuwa nan ma. Ba duk mutane suna zuwa nan ne suna zuwa su yi sallah ba, bai yarda ba, bai yarda shi ba. To, ai ya kamata a diba a gane wane ne yana zuwa nan. Kar su zo su yi enquête nan cikin mutane, su samu duk secret, sai su koma kuma su yi wani lalata. To a diba, vigilance, a yi vigilance, a duba duk mutane da suna zuwa. Ba mu so su zo nan ne, a'a, mu san wane ne yake zuwa nan. Cikin masallacin nan, ai, ya kamata mu san mata da matasa da duk al'umma suna nan, su wane ne. To kun ga délégation suna, kun ga duk mutane kun san su. Haka ne, haka ake so. Ba a hana su ba ne, a'a. A san mutane da suna zuwa nan. Haka ake so, da zuciya guda. Haka ake so. In ba haka ba, ba su yi. To ni Sheikh sai a yi na yawura, abin da ke so kenan. Insha Allah, ina so ku kama Sheikh, duk mutane da suna zuwa nan a san su, su kama muku, a yi organiser nan. In ba haka ba, an yi kuskure. Da an yi kuskure ma ana samun masu laifi. Ba mu mata ce.
Amin.
Insha Allah. Na yi dogon bayani. Ni da ina nan yanzu, ni ban suma kun koma mata ba. Alhamdulillah rabbil alamin. Ina nan gida, gida nake yanzu. Amma kun san da saboda aiki, sai dai ina gafara. To ina godiya, ina ga duk mutane, mata da matasa da sun zo nan, da duk al'umma da na gani a guje, Suna nan cikin rana, suna sauraron Sheikh.
Allah.
Allah zai ba ku lada. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu. Insha Allah, a sunan shugaban kasa Général General Abdourahamane Tiani, ina kai karanku wajen hanyar nan, insha Allah. Ku diba, déjà na gaya muku da nake, insha Allah za mu yi reportage. Za mu yi reportage a gani, duk mutane su gani matsalar hanyar nan a cikin Faransanci, a cikin Hausa da Zabarmawa. Insha Allah. Ni ma ina kai karar ma in dai akwai hanya, to matsalar nan cikin ƙaramin lokaci sai a manta da shi, insha Allah. Ina mai na godiya. Nan zuwa kwana 2 Za a yi sallar.